وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, yammacin 12 ga watan Ramadan. Hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, watan April, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 366 daga cikin jerin darussan karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiyya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya idan ba ku manta ba, mun shiga tafsirin aya ta 16 a cikin Suratul Ma'ida. To ayar tana da alaƙa da wacce take kafinta ta 15, don haka malam zai ɗauko mana daga aya ta 15 ya maimaita, sannan sai mu ɗora sai mu ci gaba insha Allah. Malam, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذي يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ci gaba.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na'am. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, wato Yahudawa da Kiristoci, al-Yahudu wan Nasara. Qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato jingina manzon zuwa ga Allah, rasuluna, manzanmu ya zo muku, wannan idafa ce ta girmamawa, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, alhalin wannan manzo yana bayyana muku da yawa na daga abin da kuke ɓoyewa na littafi, abubuwan da Yahudawa kuke ɓoyewa a cikin Attaura na hukunce-hukuncen Allah, da abubuwan da ku Nasara kuka ɓoye na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan manzon yana bayyana da yawa daga abin da kuka ɓoye na abin da Allah ya saukar a cikin littattafanku. Sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya ce daga cikin abin da Yahudu suka ɓoye akwai hukuncin jifa ga mutumin da ya taɓa aure idan ya yi zina. Yahudawa sun ɓoye, kamar yadda hadisi ya tabbata a Bukhari da haka. To wannan manzon ya zo muku yana bayyana da yawa daga abin da kuka ɓoye, kuka kasance kuna ɓoyewa minal kitabi, na littafi. Ku Yahudu ku ɓoye hukuncin Allah a cikin Attaura, ku Nasara wato Kiristoci sai ku riƙa ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Injila. Wato sai ya zama alkitab ɗin a nan almuradu bihi Tauratu wal Injil, at-Taura lil Yahudi wal Injil lin Nasara. قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير, kuma yana kau da kai ga da yawa daga abin da kuka ɓoye ba tare da ya bayyana ba. Shine wa ya'fu an kathir din, ay wa yu'ridu an kathirin mimma akhfaytum wa yatajawazu anha. Da yawa na abin da kuka ɓoye to sai ya kau da kai. Idan ya bayyana wani sashi to sai ya kau da kai ga wani sashi, wato ba duka yake bayyanawa ba, yana bayyanar da abin da kuka ɓoye wani sashi kuma sai ya kau da kai. Hakan na nuna gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, don da ba manzo ne aikakke daga wurin Allah ba, da bai san abin da kuka ɓoye a cikin littattafanku ba. Don haka da ya bayyana hujja ne a kanku cewa wannan manzo ne na gaske daga wurin Allah. Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku daga wurin Allah. Haske ya zo muku daga wurin Allah shine Alƙur'ani. Wa kitabun mubin, sannan littafi mai bayani ya zo muku daga wurin Allah. Jumloli guda biyu, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfun, da jumlar wa ya'fu an kathir, malamai suka ce jumal ne, jumloli ne guda biyu waɗanda suke tufidul hal. Qad ja'akum rasuluna hala kaunihi yubayyinu lakum, ma'ana jumla ce fi'liya, amma duka mahallinta al'irabi yana wato matsayin nasbu ne a matsayin hal. Ma'ana wannan manzon ya zo muku daga wurin Allah a alhalin yana mai bayyana abun da yawa daga abin da kuka kasance kuna ɓoyewa, alhalin yana mai kau da kai daga da yawa na abin da kuka ɓoye ba tare da ya bayyana ba. Qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga wurin Allah, wa kitabun mubinun, sannan littafi mabayyani mai bayanin shiriya daga bata, mai bayanin tauhidi daga kafirci da shirka ya zo muku daga wurin Allah.
Nurun shine kitabun mubin, wato Alƙur'ani haske ne. Alƙur'ani haske ne, kamar yadda wasu ayoyi suka shaida haka. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratu An-Nisa, Allah ya ce, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa hujja ta zo muku daga wurin Ubangijinku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun saukar muku da haske mabayyani. Nuran mubina shine Alqur'ani, bi dalilil inzal, saboda saukar da shi da akai. Saukar da shi yana nuni akan Alqur'ani haske ne. A cikin Suratul Taghabun Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, kuma ku yi imani da Allah da manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan hasken da muka saukar. Hasken da muka saukar shine Alqur'ani. A cikin Suratul A'raf Allah Maɗaukakin sarki ce, fallazina amanu bi, waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu, kuma suka girmama shi, suka ƙarfafa shi, suka mutunta shi, suka taimaka mishi wurin isar da saƙon Allah, wa nasaruhu, suka ba shi taimako da kariya, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, kuma suka bi wannan hasken da aka saukar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani haske ne aka saukar tare da shi? Shine Alqur'ani. Don haka Alqur'ani haske ne. Qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku daga wurin Allah, wa kitabun mubin, da littafi wanda yake mai bayani. Wato kitabun mubin din shine Alqur'ani. Mubin daga abana yubinu fa huwa mubinun, ko daga bana yabinu fa huwa mubinun, wato sai ya zama sifa ne na Alqur'ani, littafi mai bayani ne. Ma'ana Alqur'ani littafi ne mai bayyanar da shiriya, littafi ne mai bayyanar da hanyar Allah, littafi ne da ya zo ya sauka da haske da yake haskakawa musulmi, da ke haskakawa wanda duk ya bi yardar Allah ya zuwa ga hanyar Allah da za ta kai shi ga aljannar Allah. Kitabun mubinun, wato abana yubinu fa huwa mubinun, ko bana yabinu fa huwa mubinun, mai bayyanarwa ko kuma wanda yake a bayyane. Ma'ana Ƙur'ani saƙon cikin shi bayyananne ne, ko kuma yana bayyanar da shari'a. Allah ya ce ya hadi bihillahu, da wannan hasken da Allah ya saukar, da wannan hasken da ya zo daga wurin Allah, Allah yake shiryar da manitta ba'a ridwanahu, wanda duk ya bi yardar Allah. Wato wannan zamirin sai zan yana komawa zuwa ga wannan hasken, yana komawa zuwa ga wannan littafin mai bayani. Yahdi bihi, ay bi hadha an-nur alladhi qad jaa min Allah, da wannan hasken da ya zo daga wurin Allah, yahdi bihi Allah, da shi Allah yake shiryar da manittaba ridwanahu, wanda duk ya bi yardar Allah. Zuwa ga me Allah yake shiryar da shi? Allah yana shiryar da shi ya zuwa ga subulas salami, ya zuwa ga hanyoyi na aminci, hanyoyin da za su samarwa da mutum natsuwa game da imani da Allah, hanyoyin da za su samarwa da mutum natsuwa game da mahaliccinsa. Subulas salami, malamai suka ce tariqatul islam, subulas salam tariqatul islam ko dinul islam. Wato da wannan hasken Allah yake shiryar da duk wanda ya bi yardarsa ya zuwa ga addinin musulunci. Wannan ɗaya ce daga cikin fassarori da malamai suka yi wa subulas salam, suka ce shine addinin musulunci. Ko shakka babu abinda addinin musulunci yake kunshe da shi tun daga kan shaida kalmar shahada, furta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsayi da sallah, bayar da zakka, aikin hajji, biyayyar iyaye, Kaga duka waɗannan ayyuka ne na musulunci da ana iya fassara su da subulas salami, wato hanyar da za ta kai ga zuwa ga addini, subulas salami ɗin kenan. Wasu malamai suka ce assalamu sunan Allah ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a ƙarshen suratul Hashri: huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Assalam shine Allah. To sai ya zama subulas salami, wato hanyar da idan ka bi za ta sadar da kai zuwa ga Allah. Kaga dai ita ce dai dinul Islami ɗin. Wasu malamai suka ce a assalamu sifa ce da Allah ya siffanta gidan aljanna da shi, saboda Allah ya kiraye gidan aljanna da darus salam. Wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai suka ce darus salam hiya aljanna, gidan aljanna shine darus salam. To in ka so ka haɗa waɗannan ma'anoni guda uku, subulas salam, riwayar Ibnu Abbas ya ce dinul Islami. A wata fassara da aka samo daga wasu cikin magabata suka ce assalamu sunan Allah ne, wato Allah shine assalam, ko kuma assalam darus salam hiya darul janna. Don haka sai ka ce da wannan hasken ne Allah yake shiryar da wanda duk ya bi yardarsa ya zuwa ga addinin da zai sadar da shi zuwa ga Allah, Allah ya kai shi zuwa ga aljanna. Ina fata mun fahimta. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Kuma Allah yana fitar da su daga cikin duhu, duhun kafirci da shirka da bid'a da fasikanci da duk wani nau'i na sabon Allah. Da wannan hasken Allah yake fitar da su daga cikin duhun kafirci ilan nuri, zuwa ga haske na shiriya da imani. Allah yana fitar da su daga cikin duhun kafirci da shirka ya zuwa ga haske na imani da shiriya bi iznihi, da izininsa. Wa yahdihim, kuma Allah yana shiryar da su ila siratin mustaqim, ya zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, yahdi fi'lun ne, wato al-fi'lul mudari ne. Man ɗin nan sai ya zama ismul mausul ne, mahalluha an-nasbu, saboda maf'ulu bihi ne na farko ga fi'ilin yahdi. Sai ya zama man ittaba'a ridwanahu, ridwanahu maf'ulun bihi ne na fi'ilin ittaba'a. Subul salam sai ya zama shine maf'ulun bihi na biyu ga fi'ilin yahdi, wato yahdi din fi'il ne muta'addin ila maf'ulaini, wato yi wa maf'ulun bihi guda biyu nasba. Maf'ulun bihi na farko shine man ismul mausul al-mushtarak, man bi ma'ana allazi. Maf'ulun bihi na farko na yahdi kenan, sai maf'ulun bihi na biyu nasa subulas salam. Shi kuma ridwanahu ma'amil ɗinsa ma'amul ne na fi'ilin ittaba'a. Don haka ku lura da fassarar da kyau, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, da wannan hasken Allah yake shiryar da wanda duk ya bi yardar Allah. Kaga wanda ya bi yardar Allah shine man ittaba'a ridwanahu al-maf'ulul awwal. Ya zuwa ga me Allah yake shiryar da shi, sai ka ce subulas salami, shine al-maf'ulu Thani. Ina fata mun fahimta. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Sai Allah madaukakin sarki ya ce na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. آية تقوم شابكوي sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana kafircin Ahlul kitabi. Allah ya bayyana kafircin Kiristoci da irin aƙidarsu da irin mugayen miyagun maganganunsu da suka riƙa jingina wa Allah, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce laqad kafara alladhina qalu, haƙiƙa alladhina qalu, waɗannan da suka riƙa cewa inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, lalle Allah shine Almasihu ɗan Maryam, waɗannan haƙiƙa sun kafirta inji Allah. Ana waɗanda suka riƙa cewa Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce haƙiƙa waɗannan sun kafircewa Allah, haƙiƙa waɗannan kafirai ne. Malamai suka ce ha'ula'i humun nasara, waɗannan su ne Kiristoci, kamar yadda aka samo wannan fassara daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas, cewa waɗannan Kiristoci ne suka riƙa allantar da Annabi Isa, suka riƙa cewa ai Isa Allah ne. Mecece hujjarsu da ta sa suka ce Isa Allah ne? Suka ce saboda an haife shi ta wata hanyar da ba a saba ganin irinta ba, shi ne an haife shi daga uwa ba uba, don haka wannan Allah ne. To kun ga wannan mugun kiyasi ne da suka yi ya kai su ga shirka ga kafirci. Don in ba haka ba, Hawwa'u an halitta ta daga uwa ko daga subhanallah. Na'am. Shi ne matsala. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Allah ya ce haƙiƙa waɗannan da suka riƙa cewa lallai Allah shine Isa Almasihu ɗan Maryam, waɗannan sun kafirta. Waɗanda suka riƙa faɗin haka kuma suka ƙudirce a cikin zukatansu, waɗannan mutane kafirai ne. Malamai suka ce wa ha'ula'i humun nasara, waɗannan su ne Kiristoci, kamar yadda aka samu fassara daga Ibnu Abbas. Abin da ya kai su ga haka shine la'akari da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu'ujiza wurin halittar Annabi Isa, shine an haife shi daga uwa ba tare da uba ba, kamar yadda ayoyin Suratu Ali Imran da muka karanta a baya da ayoyin Suratu Maryam suka bayyana. To amma sai ya zan sun yi mugun kiyasi. In ba haka ba, Hawwa'u Allah ya halitta ta daga ɗa namiji ba tare da mace ba, kamar yadda shi kuma Adamu Allah ya halitta shi kai tsaye ba tare da ɗa namiji ko mace ba. To in a kiyasi ne irin na Nasara, to da sai a ce Hawwa'u, ai halittar Adamu da wato Hawwa'u bata bambanta daga halittar Annabi Isa ba. Me yasa su ba su zama abeban bauta ba? Me yasa ba a allantar da su ba?
Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗanda suka ce lallai Allah shine Almasihu ɗan Maryam, waɗannan mutane sun kafirta. Mana waɗanda suka furta haka da bakunansu, suka faɗa kuma suka ƙudirce a cikin zukatansu, wannan maganar ta zama aƙidarsu, fasarat tilka maqalatuhum, ta zama aƙidarsu, ta zama a kanta suke addini. Allah ya ce waɗannan mutane sun kafirta. Wasu malaman tafsiri suna ganin waɗannan wasu ɓangare ne na Kiristoci waɗanda ake kiransu da Yaqubiyya. Wasu suna ganin su ne suka tafi akan cewa Isa Almasihu Allah ne. Wasu malamai suka ce a'a, dukkanin ƙungiyoyin Nasara, mana ƙungiyoyin Kiristoci, sun yadda cewa Isa Allah ne. Don haka wanda duk ya faɗa haka ya kafirta. Wannan shine abinda al-Imamu Ash-Shahru Satani a littafinsa Al-Milal wan Nihal ya faɗi game da ƙungiyoyi na Kiristoci, tun daga kan waɗanda ake kira da Yaqubiyya da waɗanda ake kira da Nasduriya da waɗanda wato asalin suke bayuwa zuwa ga waɗannan ƙungiyoyi na Kiristoci, dukkansu daga baya sun tafi akan aƙidar allantar da Annabi Isa. To sai Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka faɗa haka sun kafircewa Allah. Allah ya ce kul, ka ce da su ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faman yamliku min Allah shay'a, wa ya isa ya iya tsinana ma wani wani abu, ya iya bashi kariya, in arada an yuhlikal masih ibn Maryama wa ummuhu, idan Allah ya nufi ya halaka Annabi Isa ɗan Maryam ko ya halaka mahaifiyarsa, wa man fil ardi jami'a, da waɗanda duk suke cikin duniyar nan, waye isa ya hana Allah? Ay man yaqdiru an yadfa'a min azabillahi shay'an idza qadahu, waye isa ya hana Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran Annabi Isa, ya ɗauki ran mahaifiyarsa, ya ɗauki ran dukkan waɗanda suke cikin wannan duniyar? Waye isa ya hana haka? Ba wanda ya isa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki in ya nufi ya ɗauki ran Annabi Isa zai ɗauka, ba wanda ya isa ya hana. In ya nufi ya ɗauki ran mahaifiyarsa, kamar yadda ai ta rasu ta mutu, to ba wanda ya isa ya hana. Waye isa ya hana? Shine babu. Wannan yana nuna maka cikakken iko da halitta da mulki, wannan duka na Allah ne. Annabi Isa bawa ne daga cikin bayin Allah, ba Allah bane, ba abin bauta bane. Qul faman yamliku min Allah shay'a, kace da su waye isa ya iya bada kariya, ya kare wato wani daga Allah, in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu, idan Allah ya nufi halaka Annabi Isa ɗan Maryam, idan Allah ya nufi ya halaka mahaifiyarsa, waye isa ya hana? Wa man fil ardi jami'a, idan Allah ya nufi wato ya halaka duk wanda yake cikin wannan duniyar, waye isa ya hana? Ba wanda ya isa ya hana. Ma'ana wannan yana tabbatar da cikakkiyar kasawar duk wani wanda ba Allah ba. Hatta Annabi Isa bai iya baiwa kansa kariya ba, balle ya iya kare wasu. Yahudu sun nufi halaka shi kamar yadda mun karanta a ayoyin Ali Imran. Ayoyin Suratun Nisa'i suka tabbatar da wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. A wani wuri Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ne ya ɗauke Annabi Isa ya zuwa gare shi. Ma'ana yanzu wanda yake abin bauta a matsayin Allah kenan ya gaza daga ya iya kare kanshi a bisa aƙidar Kiristoci. Don haka wannan yana tabbatar da bai cancanci a ce Allah ba ne, bai cancanci a bauta masa ba, shi ma bawa ne daga cikin bayin Allah. Annabi Isa halitta ne daga cikin halittun Allah, manzo ne daga cikin manzannin Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya asalin bayyana hujja, al-hujjatu al-aqli, al-hujja al-aqliyya. Ma'ana idan Allah ya nufi ɗaukar ran wani Cikin mutanen duniya ko duka, idan Allah ya nufi ɗaukar ran Annabi Isa ko Allah ya nufi ɗaukar ran mahaifiyarsa Maryamu, wa ya isa ya hana? Ba wanda ya isa ya hana. Qul faman yamliku min Allahi shay'a in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Law arada dhalik, da Allah zai nufi ɗaukar ran wani cikinsu, faman zallazi kana ba Allah ba ne, ba ɗayan Allah uku ba ne, kuma ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa bawan Allah ne, halittar Allah ne. Ya khluqu ma yasha. Wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a suratu Ali Imran da yake baiwa mahaifiyar Annabi Isa, wato Maryamu, amsa da ta ce anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun. Sai Allah ya ce kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha'u. Kamar haka ne Allah yake halitta abin da ya so. Wato Annabi Isa halitta ne daga cikin halittun Allah, halitta shi Allah yi. To wanda aka halitta zai dawo ya zama kuma mahalicci, zai dawo ya zama Allah abin bauta? Halitta shi aka yi. Don haka Annabi Isa halitta ne. Wannan mai da martani ne ga Kiristoci da suke riya cewa Isa Allah ne. Allah ya ce ya ma ya sha, Allah yana halitta duk abin da ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma lallai Allah mai iko ne akan komi. Wannan ayar tana tabbatar da cewa ƙarara wanda duk ya riya cewa Isa Allah ne, to wannan mutum kafiri ne. Wannan nassi ne na Alƙur'ani. Wanda duk ya ce Isa Allah ne, to wannan mutum kafiri ne. Shine at-tasrih wa at-ta'kid bi kufri man qala inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Wanda duk ya ce Isa al-Masihu dan Maryam Allah ne, to wannan aya ƙarara ta bayyana cewa kafiri ne. Waɗanda suke da wannan aƙida wa humun nasara, su ne Kiristoci, su ne Kiristoci. Don haka fama baqiya shakkun fi annan nasara kuffaru, ko shakka babu Kiristoci kafirai ne. Wannan ko shakka babu Kiristoci kafirai ne, saboda duk Kirista yana da aƙidar Isa Allah ne. Wannan aƙidar su ce tun a da, kuma aƙidar su ce har yanzu. Don haka malamai suna bayyana daga cikin jimillar aƙidunsu, min jumlati aqaidihim wa maqalatihim alqawlu bi anna al-masiha ibn Maryama huwa Allah. Shi yasa al-Imam al-Baghdadi al-Farq bain al-Firq ya ambata haka, al-Imam Ibn Hazm littafinsa al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ya bayyana haka, al-Imam Shahrastani Abdul Karim a littafinsa al-Milal wan Nihal ya bayyana haka. Hatta malaman da suka rubuta mawsu'at, ma'ana encyclopedia, game da aƙidu na ƙungiyoyi da addinai da maganganunsu da aƙidunsu, suna tabbatar da cewa wannan na daga cikin aƙidun Kiristoci. Me yasa suka tafi akan wannan aƙidar? Sun tafi akan wannan aƙidar ne da hujjar cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya shiga cikin jikin Annabi Isa, hallafi ruhil qudusi. Don haka suna da aƙidar annahut wan nasut. Ma'ana in ka dawo a cikin aƙidun 'yan ɗariƙun sufaye, ita ce aƙida ta hululiyya, ma'ana aƙidar Allah yana shiga cikin jikin mutum. Don haka sai ya zama shi mutumin da Allah ya shiga jikin shi yanzu ya ne maka magana, ba shi ba ne, Allah ne ke magana da kai. Wannan aƙidar ita ce ta kai ga Kiristoci suka allantar da Annabi Isa. To kaga ga aƙidar ta dawo ta bayyana a cikin aƙidun 'yan ɗariƙun sufaye. Duk ɗan ɗariƙa na gaske, ba ɗan ɗariƙa da aka ce ɗan ɗariƙa ba ne kai ɗan gargajiya, ba wannan ba, ɗan ɗariƙa na gaske.
Wanda yake da aƙidunsu na ɗariƙa waɗanda ke zankama a cikin littattafansu irin su Jawahirul Ma'ani, Ifadatul Ahmadiyya da sauransu, Yaƙutatul Farida, sun tabbatar wannan aƙidar tana daga cikin aƙidunsu. Don haka ga sunan sun bayyana a Ghana da wasu ɓangarori na Najeriya cewa duk wanda bai da wannan aƙidar to ba ɗan ɗariƙa ba ne. Don haka a gurinsu shehunansu da malamansu da muridansu da kowa a aƙidar yana iya zama Allah. Don haka ga sunan suna waƙe, suna izgili ga Allah. Kai ma Allah ne, wancan ma Allah ne, wancan ma Allah ne, shi ma Allah ne, kai ma Allah ne. Kada ka raba ɗayan biyu, wannan aƙidar ce ta kafirci. To wanda duk ya riya wannan aƙidar, ya ƙudurce ta a ransa kuma ya furta ta da baka, Allah Maɗaukakin sarki ce haƙiƙa wannan kafiri ne. Don haka idan har aka ce wanda yake da irin wannan aƙidar kafiri ne, masoya zuciya ku daina cewa ana kafirta musulmi, don wanda ke da wannan aƙidar ba musulmi ba ne jama'a. In kuwa da yana da musulunci ya ƙudurce wannan aƙidar, jama'a, tuni ya bar musulunci. Shine malamai suka ce wannan ayar tana tabbatar da at-tasrihu wa ta'kidu bi kufri man qala inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa hum an-nasara, fama baqiya shakkun fi anna an-nasara kuffarun. Ko shakka babu Kiristoci kafirai ne. Don haka waɗanda daga cikin Kirista suke cewa ba su so a riƙa kiransu kafirai, cewa su fa ba kafirai ba ne. Kaji Kirista wai bai san a ce mishi kafiri. Wannan aƙidar musulunci ne a cikin Alƙur'ani, wanda duk ya yadda da aƙidar da kai Kirista kake ƙudirce da ita kafiri ne. Duk musulmin da bai yadda da wannan ba ko matsayin shi ɗaya da ƙaryata Alƙur'ani. Don ya za ka yi da wannan ayar? Mu lura da yadda ayar ta zo: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Mu lura da lamun, mu lura da qad, mu lura da yadda aka saddara jumlar da siga na alfi'lul madi. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗanda suka ce Almasihu Isa ɗan Maryam Allah ne, haƙiƙa sun kafirta. Da haka nasara, Kiristoci kafirai ne. Kai da kake cewa baka so a ce muku kafirai, ka tuba ka bar kiristanci, ka bar waɗannan miyagun aƙidu na kafirci, ka shigo musulunci, shikenan ka zama musulmi. Malai ce wa man qala innahum ghairu kuffarin wa annahum mu'minun fa innahu kafirun in alima ma ja'a fil qur'ani was sunnati min kufrihim. Wanda duk ya san waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani da hadisai da suke tabbatar da wanda ya ƙudurce wannan aƙidar ya kafirta, kuma ka ƙi kafirta suka ce ai Kiristoci muminai ne su ma, ai ‘yan uwanmu ne. Za ka ji mutane jahilai suna cewa ai ‘yan uwanmu ne. Kafirai su zama ‘yan uwanka? Anya ka lura da kalmar ka kuwa? Ko dai addininka ne ya salance maka, baka damu da shi ba, baka ma san shi ba, ka jahilce shi, kake ganin cewa Kiristoci ‘yan uwanka ne? A abokan zaman ƙasa ne da kai, amma ba ‘yan uwanka ba ne. ‘Yan uwanka su ne musulmi. Don haka waɗannan kalmomi da za ka ji musamman 'yan siyasa suna yi da 'yan boko waɗanda ba su fahimci addini ba, wallahi in ba don jahilci ba, waɗannan kalmomin na kafirci ne, na ridda ne. Allah ka shiryar da mu. Kaji mutum yana cewa addinin musulunci dinu tasahul, dinu tasamuh, ai ana son sassauci, ana son ka shiga cikinsu, ana son ka ja su, ka nuna ‘yan uwanka ne, ka nuna kaza, ka nuna kaza. A ka tsaya iyakar da Allah ya aje ka mana.
Ka faɗe su kamar yadda Allah ya faɗe su. Kuma mun karanta a baya, duk da haka ba a hana kai musu adalci ba, kuma ba a halatta maka ka cuce su ba, ba a halatta ka zalunce su ba, amma dai ka gane su ɗin kafirai ne. Ina fata mun fahimta. Allah ka shiryar da mu. A aya ta 18 Allah ya ce:
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana kafircin Kiristoci a cikin aƙidar cewa Isa Allah ne, a wannan aya ta 18 sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayyana aƙidar Yahudu da Nasara. Wato waɗannan ayoyi ne da suke shiga ƙarƙashin ilmul maqalat, ma'ana ilimi da bincike game da aƙidu da abubuwan da wasu ƙungiyoyi na addinai suke ƙudurcewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaqa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha' walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir. Wa qalatil yahudu wan nasara, kuma Yahudu da Nasara suna cewa nahnu abna'ullahi, mu ɗin nan mu ne ‘ya'yan Allah, ma'ana mu ‘ya'yan Allah ne, wa ahibba'uhu, kuma mu kaɗai ne masoya Allah, mu ne ‘ya'yan Allah kuma mu kaɗai ne masoyansa. Wannan aƙidar su ce, yadda suka yi wa Annabi Uzair kirari cewa ɗan Allah ne, to haka suka yi wa kansu kirari su ma ‘ya'yan Allah ne. Kamar yadda Kiristoci suka yi wa Annabi Isa kirarin ɗan Allah ne, to haka su ma suka koma suna ma kansu kirarin cewa su ma ‘ya'yan Allah ne. Ma'ana al-yahudu athbatat li anfusiha ma athbatat li Uzairin. Yadda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, sai suka wuce suka ce su ma ‘ya'yan Allah ne. Yadda Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne, Kiristoci suka ce su ma mabiyan Isa ‘ya'yan Allah ne. Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi wa qalatil nasara al-masih ibnullah. Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara Kiristoci suka ce Isa ɗan Allah ne. To yadda suka yi da'awar waɗannan annabawa mutanen kirki cewa ‘ya'yan Allah ne, to haka suka dawo suka yi wa kansu da'awar su ma ‘ya'yan Allah ne. Shi ne Allah ya bayyana daga cikin jimillar aƙidarsu suna cewa nahnu abna'ullahi, mu ɗinnan ‘ya'yan Allah ne, wa ahibba'u, kuma mu ne kaɗai masoya Allah. Allah sai mayar musu da amsa, ya mayar musu da martani, ya ce kul, ka ce da su ya kai manzon Allah, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, to me yasa Allah yake azabtar da ku da zunubanku, da kun yi laifi sai ya saukar muku da azaba? Idan ku da gaske masoya Allah ne, idan ku da gaske ‘ya'yan Allah ne, don me Allah yake azabtar da ku? Wanda idan har da gaske ku ɗin ‘ya'yan Allah ne, Allah ba zai azabtar da ku ba. To amma me yasa yake azabtar da ku? Ma'ana law kuntum kama tad'una falima a'adda lakum nara jahannam, don me Allah ya muku tanadin wuta? Ala kufrikum wa kadhibikum wa iftira'ikum ala Allah ta'ala. Idan har ku ‘ya'yan Allah ne, Ku ne kaɗai waɗanda Allah yake so, don me Allah yake azabtar da ku? Mana wannan yana nuni akan ƙaryarsu da da'awar da suke cewa su ‘ya'yan Allah ne. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah bai da ɗa, lam yattakhidh sahibatan wala walada. Allah bai da mace, bai da mata, kuma bai da ɗa. Bai taɓa riƙar ɗan wani ya mai da shi nasa ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki bai da mata balle a yi masa haihuwa. Don haka dangantawa Allah ɗa ƙasƙantar da Allah ne, sifa ce ta naƙasa, aibi ne ga Allah. Allah kuma ana tsarkake shi, munazzahun wa muqaddasun anin naqa'is wal uyub. Allah ana tsabtace shi, a tsarkake shi daga dukkan wata tawaya ko naƙasa. Dangantawa Allah ɗa naƙasa ne. Cewa da suke su ‘ya'yan Allah ne, ƙarya suke. Allah ya ce, don me yake azabtar da ku? Bal antum basharun mimman khalaq. Ba haka abin yake ba, ku nan mutane ne, ‘yan adam ne daga cikin waɗanda Allah ya halitta. Ma'ana yadda sauran mutane suke halittun Allah, kuma halittun Allah ne, ku ba ‘ya'yan Allah ba ne. Yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya so. Wanda duk ya tuba, Allah sai ya karɓi tubansa ya gafarta masa. Wanda kuma duk ya mutu akan kafirci, ya mutu akan wannan aƙida ta Yahudiyya da aƙida ta Nasraniyya, ya mutu bai tuba ba, to Allah Maɗaukakin sarki yana ɗanɗana masa azaba. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuma mulkin sammai da ƙasa duka na Allah ne, wa ma bainahuma, haka dukkan abin da ke tsakaninsu, aljami'u milkuhu wa tahta qahrihi wa sultanihi. Dukkan halittun sammai da ƙasai da abubuwan da ke tsakaninsu duka mallakar Allah ne, halittun Allah ne, kuma dukkansu suna ƙarƙashin ikon Allah da gudanarwar Allah. Wa ilaihil masir, kuma ya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki makoma take, ma'ana almarji'u wal ma'ab, ya zuwa ga Allah za a mai da bayi, kowa ya haɗu da sakamako da hisabin abin da ya aiwatar a duniya. Don haka za a koma zuwa ga Allah. Yahudu da Nasara za su tarar da abin da suka yi da aƙidun da suka riƙa ƙudurcewa da kalmomi na ɓatanci da suka riƙa dangantawa zuwa ga Allah. Makoma dai ya zuwa ga Allah take, wa ilaihil masir. Don haka dukkan mu da mu musulmi da su za a ɗunguma a mai da mu zuwa ga Allah, za mu koma zuwa ga Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم، قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير، أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير. يا أهل الكتاب, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku ahlul kitab, ya ku Yahudu da Nasara, ya ku Yahudu da Kiristoci, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yubayyinu lakum, yana muku bayani, Ma'ana yana bayyana muku addinin Allah, yana yi muku bayanin shiriyar Allah, yana bayyana muku hanyar Allah. Ya zo muku ne ala fatratin minar rusul, a lokacin da wahayi da manzanci ya yanke, a lokacin da aka ɗauki tsawon lokaci ba a aiko annabawa ba, shine ala fatratin minar rusul. Suka ce fatratin minar rusuli ɗin shine inqita'un minar rusuli wal wahyi, a lokacin da aka ɗauki lokaci mai tsayi Allah bai aiko annabawa ba, ya zan addinin da Allah ya aiko annabawan da suka gabata, Annabi Musa da Isa, da littattafan da aka saukar musu gaba ɗaya an gurɓata su, ya zan addinin ya lalace. Jahiliya ta maye gurbin abin da Allah ya saukar na addini da shirya, ya zama zalunci ya game duniya gaba ɗai, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya dubi dukkanin mutane sai ya fushi da su gaba ɗai, larabawansu da waɗanda ba larabawa ba, sai ‘yan kaɗan, illa baqaya min ahlil kitab, sai ‘yan kaɗan da suka rage akan addinin gaskiya daga cikin Ahlul kitabi. To a wannan duhu ne na jahilci da jahiliya da shirka da kafirci da zalunci da danniya na tsawon lokaci, bayan Annabi Isa sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo cikamakin annabawa, khatamun nabiyyina wal mursalina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da ya aiko shi sai ya saukar mashi da littafi, ya siffanta littafin da haske, sai wannan hasken na shiriya ya haskaka ko'ina a duniya. To wannan fatratun minar rusuli ɗin shine inqita'un minal wahyi, ma'ana a lokacin da ya zama akwai kamfar annabawa, Allah ya aiko muku da manzo, ya ku Ahlul kitabi, manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum, yana muku bayani, ala fatratin minar rusul, ya zo ne a daidai lokacin da akwai kamfar annabawa, ma'ana babu annabawa, Allah bai aiko annabawa a wani lokaci mai tsayi ba, sai aka aiko wannan manzon don ya yi muku bayani, ya mai da ku zuwa ga al'amrul awwal, shine tauhidin Allah, kaɗaita Allah. Malamai suka ce idh lam yakun bainahu wa baina Isa rasulun, ya ce saboda daga Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Annabi Isa ba a taɓa aiko wani manzo ba. Mana tun daga kan Annabi Isa, shine annabin ƙarke cikin Banu Isra'ilawa, to daga kan shi ba a sake aiko wani annabi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malaman tafsiri suna ƙoƙarin tantance adadin shekarun da yake tsakanin aiko Annabi Isa da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai suka ce shekaru 600, sittu mi'ati sana, shine fatratin minar rusuli din, shekaru 600, ma'ana ƙarni 6 kenan. Wannan maganar ita ce maganar da mafi yawan malaman tafsiri ta fi shahara a wurinsu. Wasu malamai suka ce shekaru 560, hamsumi'ati sana, 560 sana. Wasu suka ce 540 sana, ma'ana shekaru 540. Wasu sun yi maganganu waɗanda ba waɗannan ba, amma dai almuhimmu Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala fatratin minar rusul. Fatratin minar rusul ɗin shine a lokacin da aka ɗauki lokaci mai tsayi ba tare da an aiko wani annabi ba. Don haka bayan aiko Annabi Isa ba a aiko wani annabi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zahirin Alƙur'ani yana nuni zuwa ga haka. A Suratu Saffi Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin, kuma na zo muku ine mai muku albishir da wani manzo ya ati min ba'adi, Wannan manzon zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Wannan nassi ne na Alƙur'ani da ke tabbatar da bayan Annabi Isa ba a aiko wani annabi ba in ba manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ma'anar qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Hadithin da al-Imam al-Hakim ya ruwaito cewa akwai wani annabi ko wasu annabawa biyu da aka aiko ko annabawa uku da aka aiko bayan Annabi Isa, cewa wane ne Ibnu Zaid? Na'am, malamai suka ce wannan hadisin gaskiya bai tabbata ba. Hadisin yana ƙoƙarin alaƙanta fassarar ayar da ayar suratu Yasin da Allah Maɗaukakin sarki ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin. Allah ya ce manzanni biyu suka zo musu sai suka ƙaryata su, sai muka ƙarfafa waɗannan manzannin guda biyu da na uku, muka aiko na uku don mu ƙarfafa waɗancan. Faƙalu inna ilaikum mursalun. Wasu sai suke ganin cewa waɗannan manzannin sun zo ne wai bayan Annabi Isa. To amma alƙaulun raje, waɗannan manzanni in ma ya tabbata manzanni ne ba malamai masu wa'azi ba, to sun zo ne kafin Annabi Isa ba bayan Annabi Isa ba. Don haka tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wani annabi. Don haka daga kan Annabi Isa, annabin ƙarke a Banu Isra'il, to sai kuma annabin ƙarke alal itlaq, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Allah ya aiko muku da manzo, manzo ya zo muku daga wurinmu yana muku bayani a lokacin da wato ba a aiko annabawa ba, shi Allah ya aiko shi a matsayin annabin ƙarke. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, don kada ku ce ai mai gargaɗi da bishara bai zo mana ba. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, haƙiƙa mai albishir mai gargaɗi ya zo muku. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lallai Allah mai iko ne akan komi. Mai gargaɗi da albishir shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi wa muminai albishir da aljanna, sannan ya gargaɗi kafirai da wuta. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Mu kwana a nan la'akari da lokaci, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗauko daga aya ta 19 sai mu ɗora mu ci gaba insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ya zuwa ga faɗin abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka gafarta wa malamanmu, ka ji kan iyayenmu, ka saka marayayyu daga cikinsu da alkhairi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka ƙare mu da lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.